مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم، يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Zulƙi'ida, Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Ahqaf, wadda bayani ya gabata wannan surar makiyya ce, tana magana game da aƙida ta musulunci, tabbatar da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma cikar ikonsa, sannan da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan sura tana ƙarawa da nuna cewa masu wa'azi ba cikin mutane kawai suke ba, har cikin aljannu akwai masu wa'azi, kamar yadda mun yi labarin su sati 2 da sun kauce. To muna bakin boda na ƙarshe na surat. Shekaran jiya na gaya muku maganar da Imamu Razi ya yi cewa an aiko Alƙur'ani ne da saƙo guda uku. Na farko, a karantar da mutane tauhidi, kaɗaituwar Allah da kuma nisantar da su daga shirka. Sannan abu na biyu, a tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na uku, a yi magana dangane da alƙiyama. Sai ya ce to inda an ka fito cikin wannan surar, an karantar da abubuwa guda biyu, shine tauhidi, an yi magana game da tauhidi, sannan an yi magana game da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka boda ƙarshe sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana dangane da abin da ya shafi alƙiyama. Ita ce ayar da mun ka karanta satin da ya gabata, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Sai ya ce bala innahu ala kulli shay'in qadir. Ita ce da ayar da mun kai subba cikin ta satin da ya gabata ko? Ma'anar wannan ayar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce awalam yarau, shin wai su kafirai waɗanda annan suna jayayya, in an ce musu bayan an mutu kuma akwai wata rayuwa su ce ƙarya ce? Allah ya ce awalam yarau, shin wai ba su sani ba anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda, cewa Allah nan da ya halicci sammai da ƙasai, walam ya aya bi khalqihinna, kuma bai gajiya ba game da halittarsu, bai kasa halittarsu ba. Ba ku san cewa bi qadiran Allah nan mai iko ba ne Allah an yuhyil mauta, akan rayar da matattu. Kaga kamar Allah na nuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala kamar yadda bai gajiya ga halittar samai da ƙasai da abin da ke cikin su ba, to haka Allah ba zai gajiya ba ga rayar da matattu. Sai ya ce bala na'am innahu ala kulli shay'in qadirun, ba rayar da matattu kawai ba, Allah mai iko ne akan komai. Ina fatar kun fahimta. Imam Razi ya ce wannan ayat ta yi magana ne game da alkiyama, don haka shi kenan duk abin da an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da shi, to wannan ayat ta kumshe shi. Ta yi magana game da tauhidi, ta yi magana game da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta yi magana game da alkiyama. To amma dai ya kamata mutane su zan wayayyu wurin wa'azi, kada su zan ƙauyawa. Ƙauyanci ne, na sha maimaita, kun gani ina da waya kamar yadda kuke da ita. Kila ma ta fi ta mafi yawan ku tsada. Ko? Amma kun ga da na zo kashewa nake yi. Amma ana cikin karatu ka ga mutum ya hita bunzun bunzun bunzun, ya ɗauki waya ya yi shigantaka ya dawo, wanda ya zan wasa. Wanda ya san yana da wani kira da yake jira bai kamata ya shigo ba, sai ya tsaya waje. Amma in mutum ya ana karatu ya tashi ya karɓo waya, to ba mu ko mu bari ya shigo. Ya kamata ku zan wayayyu, tunda ba wasa ce ake ba, tafsirin Qur'ani ne ake yi. Kila wani mashiririci ne ya bugo ma wata magana shiriri ta ce, ka ban maganar Allah ka ta sauraren shiriri ta banza. Don haka wanda ya shigo, don Allah ya kashe wayarsa. In baka iya kashewa, kana da wani kira da hake tsammani, to hakoma waje. Yafi muna magana kana muna yawace yawace. Ina fatar kun fahimta.
Wasu wurare ma karɓe waya suke yi. To amma mu dai ba mu karɓiya ba, mu kai ga karɓiya ba, amma dai muna roƙon don Allah wanda ya shigo ya kashe waya ta yi. In baka iya kashewa kana tsammanin kira, to in ka zo kada ka shigo, sai ka tsaya waje. In an kira ka ga baka yi disrupting ɗin karatu ba. Muna roƙon Allah ya shirye shi mu. To shine Hafizur Imamur Razi ya ce wannan ayat ta yi magana game da alƙiyama. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana game da alƙiyama, kuma sai Allah ya kawo halin da kafirai za su tsinci kansu gobe ƙiyama. Shine Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka ambata musu yinin da za a gitta kafirai akan wuta. Yini, wani yini wanda za a gitta kafirai akan wuta. Menene ma'anar gitta kafirai akan wuta? Malamai sun kace gitta kafirai akan wuta yana da ma'anoni guda uku. Na farko, a kusanto wutar. Na biyu, a bayyanar da ita. Na uku, a saka su cikinta. Su ji shin wuta zafi gare ta ko sanyi gare ta. To wannan shine arden. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nar, ka ambata musu yinin da za a gitta kafirai akan wuta, za a kusanto su ga wuta, a bayyana musu ita kuma a sa su ciki. Sai Allah bayan an sa su sun ƙonu, sun ji zafin, sun ji yadda wuta take. Allah ka saba da muza a wannan labarin ba. Sai Allah ya ce musu ta harshen mala'iku, ya ce alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan wutar da kun ka samu kanku cikin ta, kun dai jiya in daɗi gare ta, in ba ta da daɗi kun jiya. Yanzu sai dai ku ba wani labari. Laysa al-khabaru kal iyan ko? Sai Allah ya ce musu alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan wutar, wannan azaba ta wuta, ashe ba gaskiya bace? Su wane ne? Ina muka samu sabbin mawaƙa. Ya cin ma yana ɓata mana ruwa. Ina 'yan hizba wai? To mu tafi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Kamar yadda Allah yake cewa cikin wata aya, bayan an sa kafirai cikin wuta, sai Allah ya ce musu afa sihirun hadha am antum la tubsiruna? Yanzu wannan sihiri ne? Ka san duniya in annabi ya muku sai su ce su sihiri ne ko? To yanzu wannan sihiri ne? Am antum la tubsiru, ko ba ku gani? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu, ya ce ma annabi ya gaya musu radda wannan za ta faruwa gare su. To fa. Eh? Tayi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu ranar da wannan mugun abu zai faru gare su. Allah ya tsare mu. Sai a ce musu alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Wannan wutar daga kunan cikin ta tsamo tsamo, yanzu ba gaskiya bace? Duniya in an ka ce muku akwai wuta ku ce ƙarya ce. In an ce muku akwai alƙiyama ku ce ƙarya ce. Daga duniya sai Kaduna. Kun tabbatar da yanzu ko bayan Kaduna akwai wani gari? Ko ba ku tabbata ba? Akwai wani gari gaban Kaduna ko daga duniya sai Kaduna? Ai akwai garuruwa da yawa gaban Kaduna ko? Madalla, don haka ba duniya ce ba kawai, akwai lahira. Ƙalubala in an kai musu wannan tambayar suna cikin wuta fa, sun kai ga mugun wuri, Allah ya kiyashe mu. Sai su ce bala, na'am ya Ubangiji, wa rabbina, muna rantsuwa da girman Ubangijinmu, wallahi ashe wuta gaskiya ce. To Allah ya tsare mu. Ƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fadhuqul azaba, to ku ɗanɗana azaba, bima kuntum takfuruna, saboda abin da kun zan kuna yi na kafirci, ai bi sababi kufrikum, ku ɗanɗana azaba sababiyar kafircin ku.
Kafircin da kun kai duniya, inda cike za ka shigo ka shigo, amma magana ka tsaya kana rego bata taso ba. A'a. Yau dai mu yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka zo kana rego kamar wanda bai san mutane ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, sai Allah ya ce musu fadhuqul qala, sai Allah ya ce fadhuqul azaba, ku dandane azaba, bima kuntum takfuruna, saboda abin da kun ka zan kuna yi na kafirci. Sababiyar kafircin da kun kai duniya, to ku dandane azaba yau gobe kiyama. Ashe kaga kamar Allah na nuna mana cikin wannan ayar abin da zai faruwa ga kafirai gobe kiyama. Kaga duk dai wannan don a tabbatar da cewa alkiyama gaskiya ce. Yaushe wannan zai faru ga kafirai? Ranar alkiyama. Shi wannan ke nuna alkiyama gaskiya ce. Ina fatar kun fahimta. Ranar kiyama za a gitta kafirai akan wuta kamar yadda ayar nan ta ce. In kuna tunuwa karatunmu cikin wannan surar baya, mun yi aya mai kama da wannan. Tabaraka wa ta'ala yana cewa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukuna. Ba mun yau ta ba baya. Ma'anar wannan Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari, ka ambata musu yinnan da za a gitta kafirai ga wuta. Kaga gitta kafirai ga wuta ma'ana a kusanto su ga wuta, a bayyanar da ita gare su, sannan a tsunduma su ciki. Allah ya kare mu daga shiga wuta. Sai a ce musu azhabtum tayyibatikum, kun tafiyar da jin daɗin ku fi hayatikum ad-dunya, cikin rayuwarku ta duniya. Kun kashe rayuwarku ta duniya wurin neman jin daɗi. Ba abin da ya dame ku duniya, ba ku damu da ibada ba, ba ku damu da ku bar saba ma Allah ba, ku dai ya za a yi ku ji daɗi. Kamar za a ce musu bayan an sa su wuta, za a yi musu wannan jawabin, me ya kawo ku wuta? A ce saboda daɗin da kun ka jin daɗin da kun ka biye ma lokacin da kuna duniya. Wastamta'tum biha, kuma kun ka ji daɗi da ita duniya, kun ka ɗauka daga duniya babu wani gida, ba ku tsaya kun ka gyara gidanku na alƙiyama ba, iyaka dai kun yi ƙoƙarin kun ji daɗi na duniya. To yau ina daɗin yake? Duk irin a ce tun ran da uwarka ta haife ka cikin jin daɗi hake har ranar da aka amshi rayuwarka, baka taɓa sanin wahala ko guda ba ta duniya, amma in ka zo alƙiyama an ka saka wata, wallahi daɗin komi baka ji ba. Kamar yadda a ce mutum tun sadda uwa ta haife shi cikin wahalar duniya yake, bai taɓa sanin jin daɗi ba har Allah ya amshi rayuwa ta cikin wahala, amma ya zo gobe alƙiyama a sa shi aljanna, wallahi ba wata wahala da ya yi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hakan ga cikin wani hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alƙiyama za a zo da mutum mafi ni'ima cikin mutanen da na yi ni'ima duniya, amma kafiri. Kafiri ne wanda ya rayu cikin ni'ima. Kamar wa misali? Kamar Trump. Jonathan ni'ima me yake ciki? Kamar Trump misali, tsohon shugaban America. Eh? Tun kafin ya zan shugaban ƙasa, ai kuɗi na yi baka sai iyaka ƙasashen duniya da ya fiya kuɗi ba. Kayan alatun da a cikin gida ne babu irin su cikin White House, gidan shugaban ƙasa America. Private jet ɗinsa ya fi private jet ɗin shugaban ƙasa America. Za shi babu abin da ya rasa. Kun taɓa zuwa Trump Tower? Ko ƙoƙari ku kai ziyara ku gani. To kamar irin Trump misali, ba kafiri ba ne? Ya rayu cikin jin daɗi misali. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da kafiri wanda an mafi ni'ima na duniya, wanda ya rayu cikin ni'ima, sai a tsoma shi cikin wuta, tsomawa guda sai a fito da shi. Ya tsoma wannan da an kai mai cikin wuta, sai a tambaye shi, bawan Allah, ka taɓa sanin abin da ake kira jin daɗi? Ya ce wallahi rayuwa ta bai taɓa sanin jin daɗi ba. Ya tsoma wannan da an kai mai cikin wuta ta mantar da shi duk daɗin da ya shawo duniya. To kuma abin da aka haɗari, wutan nan ita ce gidansa na har abada. Jama'a, akwai haɗari ko babu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka za a zo da musulmi mumini wanda ya rayu cikin wahala, irin muminan nan talaka kuta yaumin, kullun sai garin Allah ya waye aka zuwa neman abin da za a ci. An rayu wahalce, amma kuma mai imani. Wannan wahalhalu na duniya ba shagaltar da shi daga bautar Allah ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da irinsa, wanda ya wahalar duniya, wanda ya rayu duniya wahalce, amma kuma mai imani. Sai a tsoma shi cikin gidan aljanna, tsoma guda sai a fito da shi. Ya tsoma wannan da an kai min cikin aljanna, esin aljanna ya fara bugunsa da sauran abubuwa, ya ga abubuwa na alatun da an ka da cikin aljanna. Sai a tambaye shi, ya kai bawan Allah, ka rayuwar ka taɓa sanin abin da ake kira wahala? Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce ya rantse da Allah rayuwa ta bai taɓa sanin abin da a wahala ba. Ya tsoma wannan da an kai cikin aljanna ta mantar da shi duk wahalhalun da ya yi duniya. To kuma abin farin ciki shi ko nan ne nan gidan ga jin daɗi, nan ne wurin zaman sa na har abada. Don haka jama'a, kafiri na cikin matsala ko baya ciki? Yana ciki. Duk wanda ya biye marayuwar duniya ta shagaltar da shi daga ibada, to wallahi yana cikin haɗari. Don haka ya ku jama'a, iyakanmu da duniya mu nemi abin da za mu ci, mu yi sutura, mu samu ƙarfi, mu je mu bauta ma Allah. Ba an kawo mu duniya domin mu nemi kuɗi ba, domin mu yi siyasa ko domin mu yi shugabanci ko domin mu yi aikin gwamnati ko mu yi noma ko mu yi kasuwanci. Ba shi ne manufa mafi girma ta kawo mu duniya ba. Mecece manufa mafi girma ta kawo mu duniya? Shi ne domin bautar Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin wata aya, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Yace ban halicci jinsin mutum da jinsin aljanni ba, ‘yan adam da aljannu duka ban halicce su ba. Eh? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sai don su bauta mini. Jinsin mutum da jinsin aljani, Allah Tabaraka wa ta'ala ce bai halicce su ba sai don su yi bauta. Don haka menene makasudin kawo mu duniya? Bautar Allah. Duk abin da zai zo wa neman kuɗi ne, neman mulki ne, neman menene, to ya zan bayan ibadan na, ya zan dai ibadan na ita an gaba, duk wani abu da zai biyo ya biyo bayanta. Kuma duk abin da zai biyo wa, in neman kuɗi ne, in neman menene, ya zan za mu nemi kuɗi ko abin da duk za mu nema, za mu neme shi ne don ya zan mai taimakon mu ga ibadar, don ita ce makasudin zakkuwar mu duniya. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa muke ganin wata wani mawaƙi da ya ce kwan zaka duniya uban ƙasim ya rako. Mu ba rakiya mun ka zo yi ba, ibada mun ka zo yi. Ina fatar kun fahimta. Yana yakila shi ya zo rakiya, mu ba rakiya mun ka zo. Allah bai kawo mu don mu rako wani ba, Allah ya kawo mu ne domin mu bauta mishi. Da mu da annabin sallallahu alaihi wasallam duka Allah ya kawo mu ne don mu yi bauta. Eh? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin, ba ni nufin arziki daga gare su. Allah ba ya halicce ka don ka ce ka yi aikin gwamnati ko ka yi siyasa ko ka yi kasuwanci ko ka yi wani abu ka kawo mai kuɗi ba. Allah bai da buƙatar kuɗinka. Shine ma'anar ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, kun ba ni nufin su ciyar da ni. Kamar buƙatar kowane dattijo, abin da yasa dattijo daga cikin manufofin mutum ya yi aure ya samu zuri'a, domin akwai lokacin da za ka kasa, tsufa ya kawo ma ko rashin lafiya. To lokacin na 'ya'ya su ko ƙarfinsu ya kawo, sai su tallabe ka. Abincin nan da kai ba suna yar sai su rama, a rama ta ƙwarƙwara, a rama buki. Sai ka ga yanzu babu cefaninka, babu kuɗin itacenka, babu shinkafarka, babu ruwanka. Iyaka kullum kwanon baba na aji. Allah ya tsare ka kakka zan baba na bakin garka. Eh? Ka gani irin yadda kake wa ƴaƴanka sutura, haka yanzu ƴaƴanka lokaci zai zo da su za su yi ma sutura. Babu ruwanka da nawa shadda take, iyaka a kawo ma ka sa. In ta yi datti a zo a kwashi, a je a wanke, a goge, a kawo ma. Kai iyaka aikin kasawa. Kamar yadda ka yi musu lokacin da suna ƙanana. Kaga shine manufar kowane dattijo samun ƴaƴa ko? To akwai lokacin da Allah ke kasawa da yake buƙatar tallafin ƴaƴa? Babu. Don haka ashe Allah bai da buƙatar ƴaƴa. Shi ne yake cewa ma uridu minhum min rizqin, ba ni nufin arziki daga gare su, su mutane da aljannu. Wa ma uridu an yut'imun, kun ba ni nufin su ciyar da ni. In ni tsufa ni kasa su rinka kawo min kwannan to. Allah bai nufin su ciyar da shi. Inna Allah huwar Razzaq, hasali ma Allah shine mai arzitawa.
Dhul quwwati, ma'abuci ƙarfi, almatin, mai tsananin ƙarfi, ƙarfin da baya kasawa, ƙarfin da rauni ba zai riske shi ba, saɓanin ƙarfin bil'adama. Duk yadda kaga ƙato majiyi ƙarfi, in yayi shekara 50, shekara 60, shekara 70, to za ka ga rauni ya fara shiga ne. Shekara 80 sai ya zan da shi ne ke caccaɓa buhu ya aza ga kai ana mai kuwa ko. To yanzu ba buhu ba, daidai da jikinsu ba ya ima, sai ya samu reinforcement na mi? Na sanda. Sai ga dattijo da sanda. Me hikimar sanda? Yanzu jikin ya kasa, baya iya ima jikinsa, don haka sai ya dogara akan sanda. Ana nan wata rana har sandan ma ta gagara, tashin ma ya gagara. Ka gani? To shi Allah irin wannan raunin baya riskuwarsa. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce azhabtum tayyibatikum, kun tafiyar da jin daɗin ku, fi hayatikum ad-dunya, cikin rayuwarku ta duniya. Wastamta'tum biha, kuma kun ji daɗi da ita rayuwar duniya. Kun baje kolin, kun sheke ayarku, kun fita batun addini. Sai Allah ya ce musu, su kafirai bayan sun shiga wuta, sai ya ce fal yawma tujzauna azabal hun, to yau ɗin ga ranar kiyama kenan, za a sakanka muku da azabar wulakanci. Bima kuntum tastakbiruna fil ard, saboda girman kan da kun kai cikin ƙasa sanda kuna duniya, kun yi girman kai, kun ƙi biya addini, bi ghairil haqqi, ba tare da dalili ba. Wa bima kuntum tafsukuna, kuma za a sa ku azaba ta wulakanci domin fasikancin da kun kasance kuna yi. Allah ya tsare mu. Kaga ashe kenan ardi a nan yana nuna kusantu muta kafirai ga wuta da bayyanar da ita da kuma saka su cikin ta. Allah ya tsare mu. To shine Allah ya ce wa yawma yuradul ladina kafaru allan nari, ka ambata musu ya kai annabi ranar da ake gitta kafirai akan wuta, sai a ce musu alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan wutar da kun ka samu kanku cikin ta ba gaskiya bace? Qalu, sai su ce bala, gaskiya ce, wa rabbina, kuma har da gama da rantsuwa. Me hikima karawa da rantsuwa? Ka san mara gaskiya, ka can kayi kirminanci, ka shiga hannun hukuma, sai a ce ba kai ne kai yi kaza ba. Yanzu akwai maganar musu? Ba za ka musanta ba, za ka ce eh, ni ne wallahi. Da nufin mi? Don mi za ka faɗin gaskiya? Saboda tunanin ka samu sauƙi. Ina fatar kun fahimta. To sun yi tsammanin ko in sun ka faɗi har da rantsuwa kila a fitar da su daga wutar. Shine sai su ce bala wa rabbina, lalle wuta gaskiya ce, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Ƙala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa zuqul azaba, to ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfurun, domin abin da kun kazan kuna yi na kafirci. Allah ya tsare mu. Kaga waɗannan ayoyin da ta shekaran jiya da wannan duk suna tabbatar da dai alkiyama gaskiya ce, domin wannan abu ba nan duniya zai faru ba. A ina zai faru? Alkiyama. Don haka waɗannan ayoyin biyu suna tabbatar da alkiyama gaskiya ce. Allah ka shiryar da mu. To sai Allah ya rufe surar da cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Na'am.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Na'am.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama magana game da abin da ya shafi kaɗaituwarsa da kuma tabbatar da cikar ikonsa, ko da tabbatar da samuwarsa da kaɗaituwarsa da cikar ikonsa. Ya gama magana dangane da abin da ya shafi annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi magana game da alkiyama. Dama waɗannan abubuwa uku su ne muhimman abubuwan da Alƙur'ani ya zo ya karanta. To kuma su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar cikin wannan surar. To sai an ka juyo ga shi mai gidan namu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya bashi hankuri. Yace fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ya Rasulallah, ka yi hankuri kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya na manzanni sun ka yi hankuri. Ka yi hankuri ya Rasulallah. Kullum ka ji an ba mutum hankuri, wani abu ne mai kyau ya same shi ko an ɓata mishi? An ɓata mishi. Yanzu yana yiwuwa ka ɗauki buhun Dangote ka ce ma Malla Aminu, Malla Aminu, ga buhu, ya hankuri. Eh, akwai ba da hankuri nan? Sai ko inda ɗaya za ka ba shi hankuri, in ya zan buhun nan ya cancanci a bashi fiye da guda, ya cancanta a bashi biyu ko uku. To bai samu biyun ba, To in ka bashi guda, kaga nan ha gama mai da hankuri. Kaga still an taɓa shi ko ba a taɓa shi ba? Tunda biyu ya kamata a bashi, sai an ka bashi guda. Don haka kullum ka ji ana ba mutum hankuri, to an ɓata mishi. Bai yiwuwa ka ɗauko 10,000, wani ga 10,000 ka sai goro, ka yi hankuri. Ana cewa haka nan? A'a, in ka ji an cewa ne don Allah ka yi hankuri, don Allah wani ka yi hankuri, to kila kana tsaye ya zo bai lura ƙwarai ba ya make ma danjan mota. Kila yana ce yana bugun waya, ka san akwai waɗanda suna tuƙi suna waya, kuma zuciya guda gare su, kaga dole a samu matsala. To yana ce yana kallon wani wuri ko yana kallon waya ko dai ya saka kaci ya buge ma danjan mota, ya fashe ma danjan mota, kun bai da kuɗin sai ma wata. Me zai biyo baya? Kaga dole ya fakin ya zo, don Allah kai hankuri, wallahi ban lura ba, hankali na ya ɗauku. Don haka kullun dai ka ji ana ba mutum hankuri, an ɓata mishi. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba annabinsa hankuri, ya ce fasbir, ka yi hankuri, kama sabar ulul azmi minar rusul, kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya minar rusul daga manzanni sun kai hankuri. To dan nan za mu fara, su wane ne ulul azmi minar rusuli waɗanda Allah ya ce ma annabi ya yi hankuri kamar yadda sun kai hankuri? Su wane ne ulul azmi minar rusuli? Sai malamai sun kai maganganu masu yawa game da fassarar ulul azmi minar rusuli, amma dai mafi shaharar maganganun da an ka yi su ne guda uku. Na farko, malaman da sun ce ulul azmi minar rusul su ne kullul anbiya'i, duk annabawan da Allah ya aiko suna cikin ulul azmi minar rusuli. Me ma'ana ulul azmi minar rusuli? Ma'abuta ƙarfin niyya, ma'abuta ƙarfin zuciya na da cikin manzanni. Sun ce to in kun lura, ai annabawan da Allah ya aiko kowane Allah ya aza mai aiki, kuma babu annabi guda da ya zo ya yi aikin nan cikin ruwan sanyi, kowanne ya haɗu da ƙalubale ga kafin ran zamaninsa. Amma haka sun ka yi hankuri, haka sun ka yi hankuri har sun ka yi da umarnin Allah. Ina fatar kun fahimta. Sun ka ce don haka dangane da wannan, duk annabawan da Allah ya aiko sun shigo cikin ulul azmi. Sai wasu malamai sun ka ce a'a, wagga ba ta yi ba. Don me? Domin annabi Adam ai yana cikin annabawa ko? Annabi Adam annabi ne ko ba annabi ba ne? Annabi ne. To Allah ya faɗa mana bai cikin ulul azmi. Cikin suratu Ɗaha, tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad ahidna ila adama fanasiya wa lam najid lahu azma. Haƙiƙa mun yi alƙawari zuwa ga annabi Adam. Me alƙawarin da Allah ya da annabi Adam? Cewa duk abin da ka gani cikin aljanna da kai da matarka ku ci, illa itaciya ga itaciya guda, ita kan ku ci. Shine alƙawarin da Adam ya ce ya ɗauka. Shedan ya zo ya yi mai waswasi, ya yi mai waswasi har ya ja Adam ya saba, ya zo ya ci itaciyan nan. Shine tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad ahinna ila adama, haƙiƙa mun yi alƙawari zuwa ga Adam min qablu, gabanin haka, gabanin zakuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa nasiya, sai ya manta. Ashe kenan laifin ya aikata shi cikin mantuwa, ya manta saboda shauƙin da an gare shi ya je ya ci itaciya wanda zai samu dawwama da mulki wanda bai karewa cikin gidan aljanna, ya mantar da shi wancan umarni da Allah ya bashi. Ashe mantuwa ce. Allah ce fa nasiya, sai ya manta. Don haka mun biyo baya, Allah ce wallam najillahu azma, ba mu samu ƙarfin zuciya gare shi ba, mu samu ƙarfin niyya ba gare shi. Sun ka ce to tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi Adam haka, don haka ba zai yiwu a ce ulul azmi dukkan annabawa ba. Wannan magana ba ta shiga ba. Sai ra'ayi na biyu, malamai masu ra'ayi na biyu sun ka ce ulul azmi su ne annabawa guda 18 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin ko ya ambace cikin suratul an'am. Annabawa guda 18 waɗanda daga ƙarshe Allah ya umarci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyi da su. To sai waɗannan malaman sun kace su ne ulul azmi na rusuli. Suratul an'am. Tabaraka wa ta'ala bayan ya kawo mana irin gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya yi da mutanen garinsu ko mushrikan garinsu, sai Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ya ce wa wahabna lahu man wa wahabna lahu ishaqa Wa Yaquba.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء.
Na'am.
إن ربك حكيم عليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tilka, wacce hujja da kun ji Annabi Ibrahim ya kafa maka mushrikan mutanen garin su, hujjatuna, ita ce hujjar mu, ataina ha Ibrahim ala qaumi, wanda mun ka bayar da ita ga Annabi Ibrahim akan jayayya da mutanensa. Lokacin da yana jayayya da mutanen garin su mushrikai masu bautar rana da wata da taurari, ba su ne Allah ya ba da labari ba, Annabi Ibrahim ya kalubalanta. Sai Allah ya ce wannan ita ce hujjar da mun ka ba Annabi Ibrahim akan mutanensa. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajojin wanda muke so, kamar yadda muka ɗauka darajar Annabi Ibrahim alaihi salam kenan. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne kuma masani game da wanda ya cancanta a ɗauki darajarsa. Allah ka ɗaga darajojin mu duniya da lahira. Sai ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Na'am.
كلا هدينا.
Na'am.
ونوحا هدينا من قبل.
Na'am.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am, ci gaba.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Na'am.
كل من الصالحين.
Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Na'am.
وكلا فضلنا على العالمين.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, yanzu ba Allah ya ba da labarin irin ƙoƙarin mujahadar da Annabi Ibrahim ya yi don kare aƙida ta musulunci ba? Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? Sadda duk mutum ya yi ƙoƙari, me ya kamata ya biyo baya? Girmamawa da kyauta, a bashi kyauta. Ko kamar yanzu in ƙarshen semester ko ƙarshen shekara, ‘yan makaranta wanda na ci jarabawa, wanda ya naɗai, ba ana girmama shi ba? Ranar speech and prize giving day sai a ce wane ga English ya naɗe, sai a ɗauko exercise book a bashi da ₦1,000. Ba ana wayar haka nan ba? To yanzu Allah ya sa Annabi Ibrahim aiki, kuma Annabi Ibrahim ya yi aikin successfully. To yanzu sai mi? Allah Tabaraka wa ta'ala zai girmama shi. To zai girmama shi ba da magajin gari ko magajin rahi ko wata sarautar gargajiya ba. A'a, Allah zai ɗaukaka shi kuma ya kyautata mishi zuri'arsa. Sababbiyar waɓasa ƙoƙarin da Annabi Ibrahim yawa addini, to da bakin lokacin da Allah ya aiko Annabi Ibrahim har Allah ya aiko annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah bai sake aiko wani ba annabi face cikin zuri'a Annabi Ibrahim. Duk annabawan da na biyo bayan su jiko daga ƴaƴa sai jikoki, sai tattaɓa kunne, sai tattaɓa hanci, sai tattaɓa ido, sai tattaɓa kai. Duk zuriya Annabi Ibrahim ne. Jama'a, girma ya da shi da aima magajin gari fa. Eh? Kaga wancan yafi ko? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sababiyar ƙoƙarin da Annabi Ibrahim ya yi, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai mun ka bashi kyautar ɗa Ishaqa da jika Yaquba. Shi Yaquban ga ɗan ɗan Ishaqa ne. Ɗan Ishaqa ne. Don haka yanzu sai mun ka bashi kyautar ɗa Ishaqa. Sannan kuma Ishaqan nan kuma ya haifa mishi jika Yaquba. Yanzu mun samu mutum nawa kenan? Mutum uku dai. Annabi Ibrahima, shi uban tafiyar, alaihi salam. Sannan da ɗansa Ishaqa da jikansa Yaquba. Yace wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, kowannen su mun shiryar da shi. Ba ɗan gareji cikin su. Ba mai aikin asha, kowannen su ahli sunna ne mutumin. Kai, wuce ahli sunna, kowannen su annabi ne manzo. Tunda in kace ahli sunna, Bello ya bi mana ya ce ni ma ahli sunna nake. Annabawa ne manzanni, shine ma'ana kullan hadaina, dukkan su mun shiryar da su. An ka ba jama'a akwai daɗi kamar zuri'a shiryayya.
Yanzu ko dai ɗa an ka baka nagartacce, ya kaka ji, balle an baka ɗa manzon Allah. Kai manzon Allah, ka haifi manzon Allah, kuma ya haifan ma manzon Allah, da ɗanka da jikanka duk manzannin Allah, kuma duk lokacin rayuwarka. Kai, Allah ya daɗaɗa ran Annabi Ibrahim, Allah ka daɗaɗa namu, ka shirya da mu, ka shirya da mu da zuri'ar mu. To sai ya ce kullan hadaina, kowannensu da shi Ishaq da Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub duk mun shiryar da su. Sai ya ce wa Nuhan hadaina min qabl. To haka kakansu kuma Annabi Nuhu alaihi salam ya riga ya Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu. Wa Nuhan, shi ma Annabi Nuhu, hadaina min qabl, mun shiryar da su, mun shiryar da shi tun gabanin aiko Annabi Ibrahim alaihi salam. Yanzu mun samu annabi nawa? Hudu: Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub da Annabi Nuhu. Kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu. Sai ya ce wa min zuriyatihi, daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salam sai Allah ya fara jerowa. Wa min zuriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Musa wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinina. Yanzu mun samu annabi nawa? Wa min zuriyatihi Dawuda ɗaya, wa Sulaimana biyu, wa Ayyuba uku, wa Yusufa huɗu, wa Musa, Musa ne, wa Musa da Annabi Musa alaihi salam biyar, wa Haruna dan uwan Annabi Musa Haruna shidda. Annabawa shidda ko? Wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce kamar hakan ga muke sakan kan masu kyautatawa. Kaga annabi ran da ya kyautata, kuma sakamakon da Allah ya mai, ya shiryar da shi, ya shiryar mai da bayansa, ya shirya mai da zuri'arsa. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mu da zuri'ar mu. To yanzu ga annabawa shidda cikin zuri'ar Annabi Ibrahim, ga nawa can kafi nai? Ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Ishaq, ga Annabi Yaqub, ga annabi, ga huɗu, shidda ga huɗu nawa kenan? 10. Yanzu mun samu annabawa 10. Ci gaba.
وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am.
وزكريا.
Tashi mana ka shiga ciki.
وعيسى وإلياس.
Tashi ka shiga ciki. Na'am.
كل من الصالحين.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Zakariya, da Annabi Zakariya alaihi salam. Wa Yahaya, da Annabi Yahaya. Wa Isa, da Annabi Isa alaihi salam, da Ilyas, da Annabi Ilyas. Kullun min salih, kowanne da cikin wannan yana cikin managarta. Yanzu 10 ga 4 nawa kenan? Mun samu 14. Ci gaba.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Sai Allah ya ce wa Isma'ila, da Annabi Isma'ila, shine babban ɗan Annabi Ibrahim kamin Ishaqa. Sai da Annabi Ibrahim ya fara haifuwa Isma'ila da koyangarsa Hajar. To sai Allah ya kawo ya ce wa Isma'il, da kuma Isma'il, wa Ishaqa da Ishaq, eh? Wal Yasa'a, wa Isma'ila wal Yasa'a, da Annabi Al-Yasa'u, wa Yunus, da Annabi Yunus, wa Lutan, da Annabi Lutu alaihi salam. Muna da 14 can kun ka ce ko? Ga huɗu, nawa kenan? Annabi 18. To waɗannan annabawan da Allah ya ambata nan, sai wasu malamai sun ka ce waɗannan annabawan guda 18 kun dai ji sunayensu, kuna iya tuna duk waɗanda a cikinsu ko? Wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna alal alamina. Sai Allah ya ce wa min aba'ihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم.
Na'am.
واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Sai Allah ya ce wa min aba'ihim, haka daga ubannansu su waɗannan da anka ambata, wa zurriyatihim, da zuri'a, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wa ikhwanihim, da kuma ƴan uwansu. Wajtabainahum, Allah ya ce mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, kuma mun shirya da su zuwa ga tafarki madaidaici. Duk waɗannan ba kamar Allah na cewa ba su ɗaya ba, akwai daga cikin iyayensu, akwai daga cikin zuri'arsu, akwai daga cikin ƴan uwansu, duk dai akwai, duk akwai managarta, ba su ɗaya ba ne. Su dai waɗannan 18 su an kawo sunayensu.
Dukkan su suna cikin mutanen kirki ko? Sai Allah ya ce ula'ikal ladhina
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Na'am.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Sai Allah ya ce zalika hudallahi, wannan Allah ya shiryar da kai, ya shiryar da ma da zuri'arka. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mana da zuri'armu. Allah ya ce hudallahi, wannan shirya ce ta Allah. Allah ka shiryar da mu. Yahdi bihi man yasha'u min ibadihi ko? Ya haba. Zalika hudallahi, wannan shiryar Allah ce, yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, yana shiryar da wanda yake so da shi da cikin bayansa. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce to yanzu kun ji dai yabon da Allah ya wa waɗannan manzannin ko? Sai Allah ya ce walau asharaku, da akan kaddarawa sun yi shirka, lahabita anhum ma kanu ya'mal, da duk abin da sun kan suna aikata na kirki ya lalace. Manzannin Allah, Allah ya jero ga sunan, ya ce da za su yi shirka wallahi duk zan lalata ayyukansu. Wane ne zai yi shirka kuma aikinsa ya tsaya? To Allah ya tsare mu daga shirka. Ko ya ne da shirka ya ku jama'a. Sai Allah ya ce ulaika alladhina
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة.
Na'am.
فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika alladhina atainahumul kitaba, waɗannan annabawan da kun ji an lisafa su ne waɗanda mun ka ba littafi. Nan duk da yake ya zo littafi, amma al ɗin nan ta jinsi ce, ismul jinsi kuma yana da ma'anar jam'i. Ulaika alladhina atainahumul kitaba, waɗannan su ne waɗanda mun ka ba littafi, ma'ana littattafai. Wal hukuma wan nubuwa, kuma su ne waɗanda mun ka ba hukunci kuma mun ka ba su annabci. Sai Allah ya ce fa in ya kafur biha haula'i, in waɗannan cewa da kafiran Maka da annan manzon Allah yana karanta musu labarin, to in sun kafirta da wannan da'awa da ka zo da ita ya manzon Allah ko wannan aqidar, faqad wakkalna biha qauman, kakka damu, mun wakkala wasu mutane laysu biha bi kafir, wanda ba zama masu kafircewa ba. Su wane ne? Ga muna jama'a, mun yadda da duk abin da manzon Allah ya zo da shi ko muna da shakku? In kafiran Makka sun kiya, mu mun yadda ko ba mu yadda ba? Ashe mu ne, mu ne ko ba mu ba ne? Mu ne. Allah ka tabbatar da mu akan wannan aqida ta musulunci. Mu kwara azarra na shakku ba mu da. In ma kana da shakku ba mu tare da kai, kun baka da kima, baka da girma a wurin mu, don matsayin kafiri kake. Shine Allah madaukakin sarki ce fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirina. Sai Allah ya ce ulaika alladhina hadallahu.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده.
Na'am.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Na'am.
إن هو إلا ذكرى للعالمين.
To nan ne mahallin shahida. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika alladhina hadallah, waɗannan da kaji an lisafa, waɗannan annabawan guda 18, kun dai tuni sunayensu ba ku manta ba. To ulaika alladhina hadallah su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Sai Allah ya ce fa bihudahum muqtadi, don haka kai annabi kai koyi da shiryarsu. Kaga Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan ayat ta suratul an'am cewa yayi koyi da shiryar waɗannan annabawan. To sai waɗannan malamai na biyu sun kace to kenan waɗannan annabawa guda 18 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin suratul an'am, Allah ya bashi umarni yayi koyi da su, to su ne ulul azmi minar rusuli. Ina fatar kun fahimta, shine ra'ayin malamai na biyu. Sai su ma an ka kamo su, an ka ce ashe to ai in sun zan ulul azmi na rusul, to ai annabi Yunus yana cikin su. Yunus yana cikin 18 ɗin nan ko bai ciki? Saki karanta mana su. Wa Zakariya, wa Zakariya wa Yahaya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Na'am.
كل من الصالحين.
Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Madalla, annabi Yunus na cikin su ko bai ciki? Annabi Yunus na ciki. To ai Allah ya ce mana annabi Yunus bai da ƙarfin niyya.
A ina? Cikin Suratul Qalam. Tabaraka wa ta'ala ya ce fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti. An hana ba annabi sun ka ce don haka saboda wannan aya ta cikin Suratul Qalam, to kenan dai ba waɗannan 18 ba ne, tunda Annabi Yunus alaihi salam yana cikin su. Wala takun ka sahibul huti idh nada wa huwa makadhum. Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai hankuri da hukuncin Ubangijinka ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wala takun ka sahibul huti, amma kakkazan irin ma'abuci kifi. Wane ne sahibul huti? Annabi Yunus alaihi salam, wanda ya gajeren hankuri ya ta an ka kaɗa shi cikin ruwa, kifi ya haɗe shi, sai an ka sami sahibul huti, ma'abuci kifi. Wala takun, kai annabi kakka zamo ka sahibul huti, kamar ma'abuci kifi, idna da lokacin da ya kira ubangijinsa, wa huwa makadhum, yana cike da bakin ciki. Sun ka ce to ashe tunda Annabi Yunus yana cikin waɗannan 18, ashe kenan ba su ba ne. To su wane ne? Shine sai ra'ayi na uku, kuma shine mafi inganci insha Allah ta'ala. Sun ka ce masu wannan ra'ayi na uku sun ka ce ulul azmi minar rusul annabawa huɗu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine cikun na biyar. Dawa dawa, na farko Annabi Nuhu alaihi salam, na biyu Annabi Ibrahim alaihi salam, na uku Annabi Musa alaihi salam, na huɗu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai na biyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan annabawa guda huɗu, annabi shi a cikinsu na biyar. To huɗu ɗin nan su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma'abuta ƙarfin niyya. Don mi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira su ma'abuta ƙarfin niyya? Domin kowanne su an ba shi shari'a, an ba shi littafi, kuma ya zo ya gabatar da littafin nan, kuma ya gabatar da shari'a, ya yi gwagwarmaya da mutanensa har abin da ya faru ya faru. To me dalilin waɗannan? Sun ka ce saboda aya na can cikin Suratul Ahzabi. Eh? Ayar da a cikin Suratul Ahzab inda Allah ka cewa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan galiza. Sai Allah ya tsaro waɗannan annabawan guda biyar cikin wannan ayar. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, ka tuna lokacin da mun ka riƙe alƙawari daga annabawa, annabawan da mun ka aiko kowane sai da mun ka yi alƙawari tare da shi. Wa minka, kuma mun ka riƙe alƙawari daga gare ka kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗaya. Wa min Nuhin, hakan ga mun ka riƙe alƙawari daga Annabi Nuhu alaihi salam biyu. Wa Ibrahima, da Annabi Ibrahima, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam, wa akhadna minhum mithaqan galiza. Allah ya ce mun riƙe alkawari mai gwabi daga gare su. Sai waɗannan malaman sun kace to waɗannan annabawan guda biyar ko to waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli guda huɗu ɗin nan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine cikin su. To waɗannan annabawan su ne Allah ya ce Annabi Muhammadu kowannen su yayi gwagwarmaya, kuma ya samu rashin jin daɗi, ya samu ƙalubale, challenge mai ƙarfi ga mutane ne, amma ya yi hankuri har Allah ya kira su ma'abuta ƙarfin niyya. Allah ya yaba musu ƙarfin zuciyarsu. To sai an ka ce ma annabi kai ma ka zama mai ƙarfin zuciya irin su. Kaga ashe ga mi ake son ƙarfin zuciya jama'a? Ga addini, ba ga al'amuran duniya ba. Ka zama mai ƙarfin zuciya irin Ɓaleri. Ɓaleri na da ƙarfin zuciya ko baya da? Yana da ƙarfin zuciya wallahi, amma ta banza. Allah shi wadda ƙarfin zuciyar Ɓaleri. Yanzu ƙarfin zuciyar da aka Ɓaleri inda ga addini yayi ta da ba sai mu samu albarka ba. Amma saboda ƙarfin zuciya Ɓaleri ka zo ka ɗauki musulmi ƴan uwanka ka tayar cikin daji ka gallaza musu ka ce sai an ba ka kuɗi. Ɓaleri ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah Ɓaleri. Ka tuna za a mutuwa. Kila ma mahaifinka ya mutu, in bai mutu ba kakanka da ya mutu. Kuma in Allah ya so gidanku dai akwai waɗanda nan mutu. To ka sani yadda waɗannan na gidanku sun ka mutu haka za ka mutuwa. In ka mutu ka zo ka haɗu da Allah. Don haka muna wa Ɓaleri nasiha, ka ji tsoron Allah ya kai Ɓaleri. Abinda haka wallahi ya saba ma shari'a. Ba ma shari'a ɗaya ba, ya saba mutuntaka.
Mutum ɗan adam ɗan uwanka kuma musulmi, ko kafiri ba a yadda a yi mai abin da annan kuna musulmi ba. Ɓaleri kuma da sunan musulmi, kana da sunan musulmi. Domin sanin Fulani duka musulmi ne. Da jin Ɓaleri ka san ba Fulatani ne. Fulani duka musulmi ne, jikokin Mujaddidi Ɗan Fodiyo ne. Ya an kai kan lalace, Ɓaleri? Ga sauran 'yan uwanka Fulani cikin gari, ka koma cikin daji ka zan kamar maciji. Eh? Da ganin mutum ya bar gari ya koma, ya ce ya yafe gari, yanzu ya yarda da zama daji. Ka ya nuna kai da kanka san abin da kake yi ba daidai ba ne. Ɗaukan magana wani iri abin ya bu baya yi, ka taɓa ganin na koma daji da zama? Ƙafa Najeriya ta wa an bani taki. Amma ni gaskiya nake faɗi. Ko shekaran jiya ban dagi Muhammadu Buhari ba? To don Najeriya akwai mai girma kamata babu. Kuma Allah shaida ne, shi shaida abin da a cikin zuciya. Duk ɗan siyasar da ya kwa Najeriya, na fi son Buhari da kowane ɗan siyasar da ɗan Najeriya har gobe. Amma kuma lokaci lokaci sai in daddagai sai in wuce. Dogar ba ya sani ba wai ta ƙiyayya ba ce. In an ka ce ya lisa masoya ne 10 inda zai adalci, Bello Yabo zai shigo cikinsu. Don ya san hukuncin kisa an kai mai lokacin da yana Buhari nai. Wa'annan da annan suna mai fadanci, wa'annan duk 'yan shan miya ne. Yana Buhari ne bai da ko biyat. Ko ɗari bai da, bai da mulki, bai da kuɗi, bai da komi ga hannu na illa bala'i. Lokacin mun kai ganwo mun ka aza shi ga kai, an ka ce a tai a kashe Bello Yabo akan Muhammadu Buhari, ya sani. Ba sai da ya hau shugaban ƙasa sannan mu sheƙo mun yi wankan tsalki mun koma APC mun yi kaza. Ni ya san tare da ni yake tun yana Buhari nai. Iyaka ni fa da abban iya ba. Shi yasa ni danan ina da takardar da ya rubuto min, shi yasa mata hannu da hannu nai. Ba wani wakili, shi yasa mata hannu. Yace ina cikin zuciya ta ko yaushe. Kuma ni na san da haka. Ku bari wata rana ɗauko muku takardar na in karanta muku gani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiko mai ita, yace ina cikin zuciya ta. Nace a ban san wanda za a iya hitar cikin zuciyarka ba. Iyaka dai fadanci abban iya ba, shi yasa wani abu baya isowa gare ni. In ban iya fada ba. To Allah ya shirya da mu. To ka gani, kaga duk take-taken kafafun da muka yi da yake ba rashin gaskiya mun kai ba, ai ban gudu mun ka koma daji ba. Ashe da ganin Ɓaleri ya gudu ya bar gari, ya ce shi ya yafe gari, ashe kai ka san abin da ake bisa gare shi ba daidai ba ne. To mu nema da su ya Ɓaleri, ka ji tsoron Allah. Ka tuba, ka bayyanar da tubarka, ka roƙi gafara ga gwamnatin Najeriya, ka roƙi gafara ga al'umman musulmi, ka roƙi gafara ga iyalan mutanen da ka gallaza ma da waɗanda ka kashe, da waɗanda ka amshi kuɗinsu ba bisa haƙƙi ba. Amma mu nema nasiha, ka ji tsoron Allah ka bari. Haka Dogo Gide, kai ma Dogo Gide ka ji tsoron Allah. Allah bai halicce ka don ka yi abin da annan kana yi ba yanzu. Allah ya halicce ka ne domin ka yi mishi da'a. Tsakaninka da Allah, Dogo Gide, abin da annan kana yin da'a ce ga Allah? Ba da'a ba ce. Don ku ji tsoron Allah. Muna yi muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Mu iyakar ta mu nasiha. Bello Yabo ba ɗan sanda ba ne, ba soja ba ne, ba ko ban mukami ko na kwasa sharban da Najeriya. Iyakan mukami na kaga kujera ta nan, kaga teburi na. Don haka iyakar ta mu nasiha, muna yi muku nasiha. Ba mu gushe ba muna yi muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Da ku da duk sauran waɗanda annan tare da ku da masu sana'a irin taku. Wannan sana'ar wallahi ba halattacciya ba ce. Sannan akwai rai akwai mutuwa. Sannan ku kalli duk ƴan uwan sana'a ku waɗanda na bi wannan hanyar ƙaƙa sun haƙare, akwai wanda ya ƙarshen ƙwarai. Ina Buharin daji? Ya mutu. Ba an kashe shi ba? Kashe shi an kai ko ɓacewa yi? Kashe shi an kai. To wallahi in ba ku bari ba, yadda kun ka ga ta ƙarshen Buharin daji haka taku za ta zama. Domin ban san yadda za a yi kullum Allah ya baku nasara ba. Iyaka wannan istidraji ne kawai Allah yake yi muku, kiwon ragon layya. Amma ko bi ta daɗe za ku shiga cikin kwamen jami'an tsaro. Ko da kuka ahama sojojin Najeriya sun zagaye ku, babu inda za ku na. A kamo ku a yi muku kashin ƙasƙanci yadda kuke wa bayan Allah kashin ƙasƙanci. To da wannan ta faru gare ku, mun ina muku nasiha, ni Bello Yabo ina muku nasiha. Dan uwanku nake.
Ko babu komi dai ɗan uwanku nake musulmi. Sannan na biyu ɗan uwanku nake Bafulatani. Ko kalle bele abu ya san Bafulatani ne, iyaka bani jin fillanci. Irin Fulanin nan ne na zaure da shanu na ƙare mafillanci ya fita. Amma da ganin surar jikina da kuma irin taurin zuciyar da aka kai ka san Bafulatani ne. Don babu taurin zuciyar da ya taɓa Gide yau. Amma ni wallahi ban ɗauka na wani abu, ɗan uwana ne ni taɓa. Ya sani da ni da shi duk guda ne. Don haka Gide, ina maka nasiha ta ƴan uwantaka, ka ji tsoron Allah, kuwa Allah ku aje makamai ku dawo cikin gari ku zauna lafiya. Ko yanzu kun fitini al'umma musulmi. Yaya za ku yi ran da kun ka haɗu da Annabi Muhammadu gobe kiyama, baka jin kunya irin gallaza da kai wa al'ummar sa? Baka jin tsoron haɗuwarka gaban Allah, tsayin ka gaban Allah, yawma yaqumun nasu lirabbil alamina? Wace amsa za ka ba Allah bayi ne da ka kama, ka gallaza musu, ka kashe su, ka amshe musu dukiya, ka hana musu sakewa, babu gaira babu dalili? Wace amsa za ka, wace in Allah ya ma tambaya gobe an tsaye gaban Allah, wace amsa za ka ba Allah Tabaraka wa ta'ala? Don ku ji tsoron Allah kafin wannan rana, mu ne muku da sai ku ji tsoron Allah. Kuma ba su ɗaya ba, duk wanda a cikin wannan mugunyar sana'a ta, don wannan mugunyar sana'a ce, ba sana'a ƙwarai ba ce. Duk sana'ar da kake barin gari yanzu, shinkafar da ake ci cikin gari jama'a, duk shanun ga da ake yanka cikin gari a yau, ko ka yanki ka gasa, ai dai baka ci nama mai daɗi ba cikin daji. Kana faɗa da macizai, ka koma kamar bushiya. Eh? Ga 'yan sana'a ce, ku diba ga 'yan kasuwa nan, kasuwar Sokoto shago nawa a cikinta? Duk su wane ne a cikin kasuwar? 'Yan kasuwa, akwai wanda ya tsangwame su? Ba su taɓa kayan kowa, ba su taɓa kowa, don haka ba wanda ya tsangwame su. Kowa Allah, wannan sana'a ta ku ba halattacciya ba ce, ku aje ta, ku dawo ku yi sana'a halattacciya. Sannan ba su ɗaya ba, duk inda wani musulmi kidnapper yake mai satan mutane ya tahi a ce ya bashi, a bashi kuɗi, ina jeho wannan nasiha zuwa gare shi. Da musulminsu da kafiransu, da fillaninsu da hausawansu da sauran ƙabilu, ku ji tsoron Allah ku bari. In ba ku bari ba, to za mu duƙufa ga addu'a. Ya Allah, duk wani wanda ya hana ma Najeriya zaman lafiya, Allah shi ma ka hana mishi zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda ya hana ma Najeriya zaman lafiya, Allah ka hana mishi zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda ya hana ma al'ummar manzon Allah zaman lafiya, Allah ka hana mishi zaman lafiya. Allah ka hana mishi kwanciyar hankali. Allah ka hana mishi daɗin rai. Allah ka hana mishi saket. Allah, da duk sun ka fito, Allah ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Allah ka sa a kama su a yi musu kashin ƙasƙanci, kashin wulakanci. Sannan in sun ka te gobe kiyama, Allah ka sa su cikin wutar jahannama. To shine sai waɗannan malamai masu ra'ayi na uku sun ka ce dangane da wannan ayar, waɗannan annabawan guda huɗu da sun ka zo cikin wannan ayar su ne ulul azmi minar rusuli. Gami da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine na biyar. Allah ya maimaita sunayen waɗannan annabawan cikin Suratul Shura, bancin Suratul Ahzab, kuma ya kawo irin wannan aya cikin Suratul Shura. Yace, "Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi." Ma'anar wannan aya, Allah ya ce, "Shara'a lakum min ad-dini," Allah ya shar'anta muku shari'a ta addini. Ma wassa bihi Nuhan, abin da mun kai wasiya da shi, irin abin da mun kai wasiya da shi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam. Wallazi auhayna ilayka, da kuma abin da mun kai wahayinsa zuwa gare ka kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mun samu mutum nawa kenan? Mutum biyu. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, da kuma abin da mun kai wasiya da shi ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa. Waɗannan su ne annaba guda biyar. To waɗannan su ne ulul azmi na rusul ga waɗannan malamai, kuma insha Allah ta'ala wannan ra'ayin shi ne mafi kyawu. Yanzu mun ji ulul azmi na rusul ko? To shine tabaraka wa ta'ala ya ce, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli." Ya Rasulallahi, ka yi hankuri kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya da cikin manzannin Allah sun ka yi hankuri. Nice muku kullun, kullun kaji an ba mutum hankuri, to an ɓata mishi.
Ashe kenan mi za mu fahimta? Allah ne tabaraka wa ta'ala da kansa yake ba manzon Allah hankuri. Ya hankuri kamar yadda ma'abuta ƙarfin niyya manzannin da daga bacin sun kai hankuri. Ashe kenan kamar Allah yana lallashin manzon Allah. Irin ƙalubalen da annan kana fuskanta, jafa'in da annan mushrikan Makka suna yi ma, da ƙazuffan da annan suna yi maka, da cin mutuncin da annan suna yi ma, da ƙaryata ka da annan suna yi, da miyagun sunayen da annan suna sa ma, wata rana a ce ma mai sihiri, wata rana a ce ma boka, wata rana a ce ma maƙaryaci, wata rana a ce ma mawaƙi. Sun ce ma manzo Allah ko ba su ce ba? Yanzu ka dai mutum mai daraja irin manzo Allah ka ce mai maƙaryaci. An yi cin huska ko ba a yi ba? Wa an kawa cin huska? Mu an kawa cin huska, mu mabiyansa. Kenan mai gidan maƙaryaci ne. Sannan an wa Allah cin huska shi da ya aiko shi. To Annabi Muhammadu an kawa sallallahu alaihi wasallama, ba wani Annabi Muhammadu. Duk duniya Allah bai halicci halittar da yake so ba irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine ana wa cin mutunci har Allah yadda yana bashi hankuri. Jama'a, yanzu abin da a tambaya ta gare ku, ku da kun ka tsaro mai ido kuna saurare, in dai sauraren kware kuke yi. Yanzu in an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ta kai ga ubangijinsa yana bashi hankuri, gobe don an ci mutuncin ka akan addini zaka damu? Ya kamata ka damu? To in ka damu ya nuna kana da saura. Kenan in an ci mutuncin ka damu ya nuna kenan kai darajar ka ta hita Annabi Muhammadu. Don haka shi in an yi mai kai bai kamata a yi ma ba. Shi abin da kake nuna in ka damu. Amma in ka yadda Annabi Muhammadu mai gidanka ne, to sai ka ce an ci mutuncin mai gidana balle ni niwa. Shi ke sai ka zauna lafiya. Sai ka duk wanda ya faɗa ma wata mugunyar kalma ya faɗi ni don ranka ya ɓaci. To wallahi babu abin da an maganin maki kamar in yayi ma abin da a ɓacin rai kullum ya gane kana murmushi. Ba abin da ke tafasa zuciyar maki kamar murmushinka. Don haka ku zan masu murmushi ya ku musulmi. Ku yi murmushi yanzu in gani. Shekarun baya sannan wasunku suna 'yan yara ƙanana. Akwai wani da ya tashi yana zagin Bello Yabo, yayi min zagi na cin mutunci lokacin yayi kasusuwa na zagin Bello Yabo. Ko? To daga cikin abin da ya ban mamaki, daga cikin abin da ya kawo har da dariyar da nika yi ina wa'azi. Ashe wai dariyar nan wani irin wata kibiya ce nake daka mai kan zuciya. Ban sani ba. Shi yasa tun sannan nika dariya. Shi maki kullum abin da yake so ya gane ka gine kamar ai kuma uwarka ta mutu. Don haka idariya ya kai musulmi. Idariya, dariyar na ita za ta kashe maƙiyanka. Kakka damu da cin mutuncin da ya kama idariya, in ya ci mutuncin ka idariya, ka mai dan mai bakin ciki ne gare shi. Shi ba haka ya so ba, abin da ya zo da ya ci mutuncin kai ka fashe da kuka, ka yi ginis ginis, to fashe da dariya. Ka ce sakarin banza, an ci mutuncin mai gidan mu balle ni. Faɗi wata kuma in kana da. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa wurare da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba manzon Allah hankuri. Kayan mu kawo wuraren, Tabaraka wa ta'ala ya dai faɗa ma manzon Allah cewa lalle sai ka shirya, domin in don cin mutunci lalle sai ka gane shi, tabbas sai ka gane shi. Amma mi an magani? Ka yi hankuri. Tabaraka wa ta'ala yana cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina asharaku adhan kathira. Mal makharaj ya rab, ina mafita ya Ubangiji? Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Me ma'anar wannan ayar? Tabaraka wa ta'ala ya ce latublawunna, wallahi ka Allahu akbar. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji mu in yayi magana, ko da bai rance mun yadda ko ba mu yadda ba, to sai Allah ya kawo haruffa biyu na ƙarfafa magana. Ga lamun can, lamul qasmi la, sannan ga nunun nan, nunu ta'kidi. La haula wala quwwata illa billah, don ya nuna maka babu wasa. La tublawunna, wallahi haƙiƙa sai an jarrabe ku. Don haka za a jarrabe mu ko ba za a jarrabe mu ba? Sai wanda duk bai jarraba ya je ya tahiya tai. Tabaraka wa ta'ala ce wallahi haƙiƙa sai an jarrabe ku. Don haka faɗa min wace kariya gare ka in dai ka ce ka yi imani ba a jarrabe ka ba. Wallahi sai an jarrabe ku.
Latublawunna fi amwalikum, sai an jarrabe ku cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da ku kanku. Mota ta faɗi, 'yan motar da aka yi ma jigila ana samo can shekarun baya, ina da kuɗi sai motocin jigila. Ku bari in baku labarin kaina. Kun san wata hikima ta Allah? Wallahi ni guda motoci biyu sun ka faɗi. Mota guda ta faɗi, ta taso da Kaduna, ta taso Madange, sai wani mai Golf shi ko ya ɗauki mata dan nan, sai kwana ya ɗauke shi. Shi wannan direban mota ta bus ce, yana kauce mai da kauce mai, sai mai Golf ɗin nan ya kaurai, sai ta faɗi. Haka in Allah ya so motar nan bayan na saita ne mata tayoyi da sauran abubuwa, ta kama wajen miliyan 2 da wani abu. Amma ina ganin ko dubu nawa na didi an ka sai da scrap ɗin. To that very day kuma sai an ka aiko ga wata mota ta ita ko ta taso da Abuja, ta kawo Gonin Gora. Kafin ran nan na Gonin Gora sun tare an ƙone ta, ita ko notu ba a hissuwa ba. Rini guda wannan ta samu. Don haka jarabawa ce, in ka dogara ga motoci yanzu ka mutu. Da yake ba gare su an ka dogara, ga Allah an ka dogara, ko girgiza ba mu yi balle abin ya taɓa mu. Ina fata kun fahimta. To shi ne Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Wallahi hakika sai an jarrabe ku ga dukiyoyinku, wa anfusikum, da ku kanku. Kana tsaye ka buga nan, ka buga nan, ka samu abinci, sai Allah ya ɗauko rashin lafiya ya sama. To yanzu waɗannan da ka musu mutu in gare ka son ka dogara. Allah ya sama rashin lafiya don ya nuna ma ba kai ka cishe su ba, Allah ka cishe su. Ka yi rashin lafiya haka kwanta, ba wanda yunwa za ta kashe gidanka. Abin nan Allah bai barin kawo shi haka warke. Ashe kenan a ɗauke da ku Allah, jarabawa ce kawai. Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma wallahi haƙiƙa sai kun ji azan kathiran, cuta mai yawa, ba ci kaɗan ba. Allah ya qualifying cuta, ya ce azan kathiran, cuta mai yawa, zagi da ƙazafi da cin mutunci da jafa'i da ɓannar suna da tudda girma. Su ne azan kathiran. Wallahi sai kun ji su min alladhina utul kitaba, daga Ahlul kitabi, wa min walladhina asharaku, da mushrikai. Zagi da cin mutunci da ƙazafi da jafa'i sai wanda sun kamance, amma sai sun yi muku, in ji wa? In ji Allah. To ina mafita? Sai Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi hankuri, magani na farko. Wa tattaqu, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah, magani na biyu. Waɗannan su ne mafitan. Duk wanda ya ɗauko wani na uku, wallahi baka bi mafita ba. Waɗannan biyu su ne Allah ya babu, su ne mafitaccen mutunci da jarabawa. Duk cin mutunci za a yi ma, Allah ya ce ka yi hankuri kuma ka ci dama akan mi an ka yi ma, akan addini. Kada wannan cin mutunci ya sa ka ja da baya, ci gaba da take totur, ci gaba da addinin nan da ba so. Sai Allah ya ce wa in tasbiru, in kun yi hankuri, wa tattaqu, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah, fa inna zalika min azmil umur, wannan yana cikin manyan al'amura. Don haka jama'a, me maganin maƙiyi? Hankuri. Shi yasa Allah ya ce ma'ana fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ina fatar kun fahimta. Wani wuri Allah tabaraka wa ta'ala yabba annabi labari, ya ce walaqad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasaruna wala mubaddila li kalimatillahi walaqad ja'aka min naba'il mursalina. Duk dai hankuri ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba annabi, da kuma nuna mai cewa aikin nan fa ba na ragaye ba ne, don ka sani. Ba aikin da'awa jama'a ba na ragaye ba ne. Ku diba Luqmanul Hakim yana wa ɗansa nasiha, kayi sallah, kayi kaza, bai ce mai kai hankuri ba, sai da ya ce wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sai ya ce wasbir ala ma asabaka. Ashe don kai sallah, miro wanda sallarka. In kai azumi, miron kahiri da azumin ka, daga ma ya ji daɗi kai da yunwa. Amma tashi ka fara al'amru bil ma'ruf, wallahi har waɗanda baka zato na tare da kai sai sun yi macin mutunci. Ina fatar kun fahimta. To nan ne ya ce mai wasbir ala ma asabaka, kai hankuri akan abin zai samun ka. Don me? Saboda uban ya sani duk wanda ya ɗauki wannan tafarki na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ba yadda za a iya zanna lafiya. Har ga waɗanda kuke ta nan masallacin nan ba na ahli sunna ba ne, to kuke kawo kullum sai ka kawo musu wata sunna. Za ka wallahi da ya dame mu, don Allah ka don Allah dai zauna. Za su ce ko ba za su ce ba? Za su ce. To ina ga waɗanda ma ba ahli sunna ba? Eh?
To shine tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi wala qad kuzziba rusulun min qablik, haqiqa an ƙaryata manzannin da aka gabaninka. Ba gare ka faru ba, ƙaryata ka da annan mutanen Makka na yi. Fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, cikin wata aya ko an ƙaryata manzon Allah, sai Allah ya bashi hankuri, ce ya hankuri, duk manzannin da sun ka zo gabaninka an ƙaryata su. Fasabaru ala ma kudzibu, sun ka yi hankuri akan ƙaryatawar da an ka yi musu. Wane magani sun ka sha manzannin da an ka ƙaryata gabanin Annabi Muhammadu? Hankuri. Yace fasabaru ala ma kudzibu, sun ka yi hankuri akan ƙaryata su da an ka yi. Wa uzu, kuma bata tsaya ga ƙaryata ba, an cutar da su. Duk cutar da ka sa ana wa bil adam ko bai kamata a wa bil adam, an wa manzannin Allah. Ku diba Annabi Ibrahim alaihi salam. Yanzu ko wanda baka so ko kafiri kana ɗauka ka jiha cikin wuta. To mutanen garin su, ƴan uwansa, saboda kawai yana karantar da su babu abin bauta da gaskiya sai Allah, gumakan nan ba alloli ba ne, ku babbautar su. An ka kyace shi, an ka tai duk wanda ya balaga sannan an ka azaba yaukan itace, an ka yaukan itace, an ka kunna, mi za a yi? Wai Annabi Ibrahim za a konewa. To yanzu haɗa kanka kai da anna ana wa cin mutunci na baki. Kai ni ina kira don Allah, duk wanda adda wani ƙazafi ko ƙarya da ya iya da cin mutunci ya yi min. Ya gani ina ta liƙe min? Ba inda za ta liƙe. Guda nawa an ka yi? Najeriya in ka cire Mallam Abubakar Gumi, ban cire ma kowa hula, ban san wanda an kawa cin mutunci da jafa'i da ƙazahin da an kai mini ba. Ni dai ban sani ba. Amma ku diba jikina wanda kasan jikin maciji, ba inda tambun jafa'in yake. Akwai inda ya liƙe min, ya sa na ja baya ga abin da nake yi? Oh, to sai mi wanda an kayo baya baye balle wanda aka za a yi yau. Bello ya ba yayi kaza, Bello ya ba ya ce kaza. Wata rana ina buɗe rima rediyo, wata rana sannan gwamnati na faɗa da ni shekarun baya. Ina buɗe rima rediyo accidentally ko incidentally, kawai sai na ji an sa wani malami yana nasiha. A kaina yake yin nasiha. Shi wannan malamin cewa da ni, ni Bello Yabo, ba wani ya faɗa ba, wallahi ni ji ba kunne na. Ya ce wai wanda ya sadu da karuwa in ya sa kwararren roba, wai ni na ce wanda ya sadu da karuwa in ya yi amfani da condom, wai ba zina ce ba, haram ba, haramun ne ba. Sai na ɗaga kai sama na kama tunani. Gani kuma kun san da sharp brain ko? Sai na kama tunani, yaushe na ce haka? Na kama kasu tuna, sai na buga ma Hamza Marno, lokaci shi ka ɗaukar kaset. Malla Hamza, ga wata magana an ce na yi, kai ka ɗaukar kaset, kana iya tuno ta kaji? Ya ce ba san da an kai. Ni ce to wallahi yanzu ba wani malami ya faɗi ta ga rediyo ci kuma ni na faɗi. Kun ban san na faɗi. Irin su ba su kiɗan yawa. Da wanda ma ni jiya da wanda ba ko jiya ba. Ina sun ka liƙe min? Wani tasiri sun ka yi? Sun bi iska. Maganar banza ai banza ake yi da ita. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa udhu, kuma an cutar da su manzannin da sun ka gabace ka, hatta atahum nasaruna, har sai da nasarar mu ta zo musu. Ashe kenan ba annabin da ya rayu lafiya lau sai da an ka karyata, sai da an ka cutar da shi. Annabi Ibrahim ne ce muku da an ka yo gayya itace, an ka kunna wuta, an ka aza shi bisa ga majojo, an ka jiha cikin wuta, wai da ne ya ƙone bawan Allah, Allah ya kare shi. Qulna ya naru kuni barda wa salama alaihi. Wace cuta ta wuce wannan? Ku diba Annabi Musa, duk darajar Annabi Musa, manzon Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli, amma ba ku ji shafa'in da an kai mai ba. Wai saboda mutuncin da an gare shi, shi bai iya yin tsirara cikin mutane ya yi wanka kamar al'adar mutanen garinsu. Don haka in zai wanka sai ya tafi nesa inda babu kowa, ya tuɓe tufafin sai ya shiga ya wanka ya sa tufafin, bai yadda kowa ya ga tsiraici ne. Sai an kai mai, an bar shi, an canfa shi ko ba a canfa ba? Mi sun ka ce? Sun ka ce goyewa ce wallahi tana nan cike da wandon na ci yasa ai bai wanka cikin mu goyewa. Maimakon a ce mutunci ne, jin kunya ne da tsoron Allah, bai son a ga tsiraicin. An ce a goyewa, goyewa a gare shi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Ahzab yake cewa wala takunu kallazina azaw Musa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى.
Na'am.
لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Na'am.
وكان عند الله وجيها.
Allah ya kire masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, la takunu kal ladhina azaw Musa, kar ku zamo kamar Yahudawan nan da na cutar da Musa, sun ka ce gwaiwa gare shi, shike hana mai wanka cikin mutane. An cutar da shi ko ba a cutar da shi ba? Fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah ya barrantar da shi daga abin da sun ka faɗa. Wa kana inda Allah wajiya, Musa ya kasance mai daraja wurin Allah. Duk darajar nan bata kare shi ba. Kai faɗi mi darajar ka wurin Allah. To ga wanda Allah da kai ne yawa kirari ya kasance za jahin, shine wajihan, ma'abuci daraja, mai yawan daraja wurin Allah, amma bai tsira ba. Amma kai kana nan, don mi za a ce ba, don mi da ba a ce ma? In baka so a ce maka ba addini mana. Ha, kana bai hanyar manzannin Allah ka ce kun ba abin da ya faru gare su ba ya faruwa gare ka. Wauta ce. Kudi ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi shege ma an ka ce mai. Yahuda sun ka ce dan zina ne. Manzon Allah yana cikin ulul azmi minar rusuli, amma an ce mai shege. Da gobe wani ce ma shege sai ka damu. Oh. Shi yasa 'yan shekara 2 da sun ka wuce sai an ka samu wani yaro sai yayi wa'azi shi ma game da Bello Yabo. Ni kasusuwan da an ka yi game da ni bai iya kidan yanzu, kuma duk suna nan na ajiye. Ajiye wanda kasan nika ajiye takarduna na makaranta haka nika ajiye waɗanka, ni tarihi ne gare ni. Ina fatar kun fahimta. Operation wurjanjan za a yi game da wani tsohon banza, tsohon shege, tsohon najadu, duk kalmar da bata da ke haɗe ce Bello Yabo. Kun san an yi ko ba ku sani ba? Ba ku san an yi ba. Kuma duk operation bai wuce shekara 2 ba yanzu. Operation wurjanjan, ku jaya min littafan ga za a yi operation wurjanjan. Duk kalma ta zagi na maguzanci da kasa ana yi sai da yayye ta ga Bello Yabo. Wani ya ɗauko ga waya sai ya zo ya ce mai mallam kaji abin da wani yaro ya yi ma? Ni ce me yayi? Sai ya sami ni ce wani yaro ne wannan? Ya ce ga shi yadda yake ga suna ne. Ce lahimmi ne mai. Ya ce Allah ban sani ba. Ta batu ne amma samin ga wayata. Sai ya sawa min. Sai da ƙyale ciki ya ɗori ruwa. Ka san da an san Bello ya bi hutsu ne da an taɓa shi da kasan ka taɓa ƙarin bindiga. Ba su san na zan born again ba. Bello ya canza ko bai canza ba? Inda daure na ai ba a kwana sai na yi raddi. Amma yanzu raddi ya bata lokaci ne wanga, kuma musamman yaro ƙarami ɗanka. Sai da ƙyale shi. Yau gobe, yau gobe, yau gobe ya ta ya watsa mu waɗanda yake watsa, an ka saurara ko saurara ka, amma wannan zaki yayi yawa, cin mutuncin yayi yawa. Ni kamar ban jiya ba. Wata rana an ɗauki lokaci sai ga waya, mun yi sallan mangariban sai ga waya, sai na ɗauka. Dama ina riƙe da sunan yaro, shi wancan ya haɗa min suna ne. Sai na ɗauki, assalamu alaikum akramakallah, ni ce barka dai, suna na kaza. Sai ya faɗi sunan wancan da an ka ce yayi kasusuwa. Ni ce to barka dai mallam, na bugo ne kawai in gaishe ka. Ni ce to na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kashe waya. Gobe the same time bayan magariba nan bakin masallacin sai sake bugowa. Na ɗauka, mallam ni dai ne na jiyawa ne. Ni ce to ka gane? Ni ce a ban gane ka ba. Baka sani? Ni ce ni ban san ka ba. Mallam ni ne na zage ka kwanakin baya. Ni ce ka zage ne? Ce lahimi ne ma. Ce wallahi mallam wani ya sa ni. Wani ya sa kai ce. To shi baya da baki. Shi yana da. Kana da uba? Ya ce ubanka na da rai? Ya ce yana da rai. Ni ce to shi ka ci mutunci, ni ba ni ba. Don ga al'adar Bello ya bi da kan zage ni, in ni tashi ba kai zan zagi ba, ubanka zan zagi. Kaga ubanka yana cikin tuhin asiri, ka tona mai asiri, kai ne mutumin banza. Shi wannan da ya saka yana da baki, yana da ƴan uwan da yaka amfana, ya fi son su bisa gare ka, amma don ya mai shekawa ya sa haka zage wanda a zage ubanka. To ban zage ubanka ba, Allah ya saka mu ubanka akan ka, ban zage shi ba. Mallam ina roƙonka don Allah ka gafarta mini, don Allah ka yafe mini, wallahi sa ni an kai wani ya sa ni. In ce to kakka damu, na yafe ma. Lokacin da na rama fa, in nun zan rama ga al'adar Bello ya ni ba shi zan zagi ba, uba ne zan zagi. Na yi zalunci ko ban yi ba? Ba uba ne ya zage ni, shi ya zage ni. Na sha karanto muku ayoyi, Allah ya yarda da ramuwa, an yarda mu rama ko ba mu rama ba, ko ba a yarda ba? Amma Allah ya sa sharaɗin rama ko ya bata buɗe? An sa sharaɗi. Me ya sharaɗi? Mu rama kwatancin wanda an kai muna. To wallahi ni dai in ni zo rama ban iya tsayuwa da an kai min.
Sai na yi overreacting. In ka yi overreacting, in ka wuce wanda an kai ma, an biyo ka bashi. To ni sai na ga kaya na cuci kaina da abini bashi, na so in bi bashi. Don haka ni yanzu mazhabar ramuwa na aje ta, na ɗauki mazhabar yafewa. Yanzu wannan yaron da ya zazzage ni yadda ya ce da dami ya rage min, ku ba ku kusa an yi ba, kuma nan cikin garin ga an kai shi, ba wani gari ba, kuma ya yi ta yawo, kuma bai ta ko ina ba. Mafi yawa ma masu ƙiyayya da mu muke tallata musu abubuwa. Yanzu inda na sa baki na da shi zai sa kowa ya jiya, amma da ban ce ko ƙala ba, kaga ko ina ba ta ba. Ai maganar banza jama'a, banza ake yi da ita. Allah ya yarda mu rama, amma kuma ya ce mana da mun yi hankuri da yafi. Wacce a yi hankuri yafi? Allah don me baka ɗauka abin da Allah ce yafi? Allah na kuskure? To Allah ya shiryar da mu. Shine Allah ya ce wa uzu, kuma an cutar da manzannin Allah, hatta atahum nasarana. Haka dai sun ka ci gaba da gwagwarmaya, sun ka ci gaba da hankuri har sai da nasarar mu ta zo musu. Wala mubaddilil kalimatillah, ba mai canji ga kalmomin Allah. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, wani abu ya zo maka daga labarin manzanni wanda ke nutsar da kai. An baka labarin Annabi Nuhu, an baka labarin Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Lutu, Annabi Ibrahim, duk annaba da yadda sun kai gwagwarma. Wannan ya ishe ka samu natsuwa. Allah ya shirye da mu. Haka tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Baqara yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Sai ya ce mi? Yace wa bashiris sabirina. Kai albishir ga masu hankuri. Wallahi haƙiƙa ita ma wannan irin ta Ali Imran ce, sai da an haka kawo lamul qasami sannan da nunu ta'kidi don nuna ma babu wasa. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi haƙiƙa sai mun jarrabe ku, bi shay'in min al da wani abu na tsoro. Ai za a zo a kama ku, ai za a zo, ai Baleri na nan, Baleri ya ce tunda kai mai zai sai ya taho gani ya kan men. Ai ya san duk mu ne, duk mu ne waɗanne iri Fillani, yadda zuciya ta take busassa haka ta take busassa. Sai dai ni ba zan saba ma Allah ba, kuma ina fatar ya taho mu yi amfani da taurin zuciyar da Allah ya halicce mu da shi mu taimaka ma addini. Ya taho ya yi min Allah ramma mu taimuwa Buhari wa'azi. Amma ka zo ka kama sata sata, bahilla ce da sata jama'a, akwai abin kunya da ya wuce wannan? Bafulatani da sata, in ba shekarun gaba ina muka taɓa ganin bafulatani ɓarawo? Abu ya koma baya, an yi abin kunya, an yi jalan da aka ce ko yalande, ina mallan kiruwa, an yi yalande jalande, bafulatani da sata. In ka ce bafulatani da goya, ya ce ko a ƙoce. Don haka ku ji tsoron Allah. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, wallahi haƙiƙa sai an jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i, da yunwa. A kawo 'yan Buhari, shinkafa ta yi tsada irin ta yi tsada yanzu, ba shi daidai da garin kwakin da aka ɗan samu matsala, shi ma ya yi tsada, ƙamzo wanga ya yi tsada, eh balle wake ɗan alfarma, komai ya yi tsada. Jarabawa ce daga Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, da tawaya ta dukiyoyi, wal anfus, da rayuka, wa samarati, da 'ya'yan itace. Ka te ka yi noma, ga damana ta tsaya jama'a, a tai a noma, a kashe kuɗi, kai irin noman limamin garinmu, Liman Altine. Wata shekara ya te yi noma, bayan nashi kuɗi ya ta yayi rance 100,000 duk da yasa cikin noman, sai ya ce ta da dame uku. An samu jaraba ko ba samu ba? Bayan nashi kuɗi da yasa, bayan ƙarfi ne da na ɗiya ne da sauran ƴan uwa da abokan da almajirai da ke zuwa suna kaiwa, yayi rance kuma na 100,000 ga wani, duk yasa da cikin noman ga, amma ƙarshe dame uku ya ɗiba. Kaga kowane dame ya kama wajen 40,000 da wani abu kenan, ko 50,000 da wani abu. To kaga an samu matsala. To shi ne Allah ya ce wa naqasin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. To in an ka samu wannan jaraba, ina mafita?
Sai Allah ce wa bashiris sabirin, ka yi albishir ga masu hankuri ya kai manzon Allah. Kamar Allah na cewa ayi hankuri in jarabawa ta zo, ko ga kanunku, ko ga iyalan, ko ga dukiya, ko ta tsoro, ko ta rashin lafiya, ko ta menene, ayi hankuri. Hankuri Allah ya ce mu yi. Wa bashiris sabirina alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda kowace irin musiba ta same su, qalu suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda Allah ya ce a ce kenan in musiba ta samu. Don haka duk irin musibar da ta samu ya ku jama'a, ba shehu ake kira ba. Shehun kowa ka kira ka zan kafiri. In shehun ƙwarai, in mugu, ka san cikin shehun nan akwai na ƙwarai, akwai miyagu. Irin Shehu Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi, Shehu Muhammadu Bello da masu kama da su, su ne shehun nan ƙwarai. Irin su Inyasi, irin su Tijjani, waɗannan duk jabu ne, ba na ƙwarai ba ne, ba shehun nan ƙwarai ba ne. Ina fatar kun fahimta. Kun muna da dalili, ba shehun nan ƙwarai ba ne. Mai son dalili ta hoga ne. To shehun kowa ka kiraya in musiba ta samu ka zama kafiri. Nan ba mahallin kiran shehu ba ne. Mi an ka ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika, waɗannan waɗanda in musiba ta sami suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, alaihim salawatun min rabbihim wa rahama, salatoci da kuma rahama da wurin Ubangiji ta tabbatar musu. Wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. To kaga waɗannan ayoyin da duk ya ku bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin ba na wasa ba ne, aikin ja ne. Ina fatar kun fahimta. Aikin ba na wasa ba ne, da'awa ba aikin raggaye ba ne, ba na matsorata ba ne, ba na son jiki ba ne, ba na son kai ba ne. Ja aiki ne jajawur. Don haka ya Allah, don rahamarka, ka san wannan aikin muna yi ne don ka, Allah ka taimaka mana gare shi. In ba da taimakonka ba Allah ba mu iya shi. To mu tsaya nan da yake lokaci yayi ko? In Allah ya kai mu wani sati sai mu shigo ayoyi, sai a lemu ayoyi waɗanda Allah ya umarci manzon Allah da ya hankuri. Ku jiya aya ta fi 30 da wani abu cikin Qur'ani. Allah yana ce ma annabi ka yi hankuri, ka yi hankuri, ka yi hankuri, ka yi hankuri, don ku san da cewa hankurin nan labudda min sabri. Dole sai an yi hankuri. Yadda kake tsammanin wai makiya su ƙyale ka sulbu sumul sumul kamar dan maciji baka da tambo, wallahi ba za su ƙyale ka ba. To amma in musibar ta taho daɗa, ko ta ƙazafi, ko ta jafa'i, ko ta ɓanna suna, ko bugu, ko sara, ko kashi, ko menene, abin da Allah ya ce mu yi hankuri. Allah ka ba mu hankuri. Abinda ni faɗi daidai Allah ya bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.